Za su so su ji sunanka da ɗan takaitaccen tarihi.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da farko sunana Honorable Sagir Musa da ake wa inkiya da Sanata, kuma ɗan ƙaramar hukumar Nasarawa ne, ɗan mazaɓar Tudun Murtala.
To Honorable, ga ka a ƙaramar hukumar Ungogo cikin garin Rangaza. Ga mu a cikin shirin Daga Masarautunmu tare da kai. Wani irin shawarwari za ku ba wa mai girma Sarkin Samarin Ɗan Madamin Hausawan Afirka wajen ganin gudanar da ayyuka yadda ya dace da kuma ci gaba da taimakon al'umma fiye da yadda yake yi a baya?
Alhamdulillah, babbar shawara ta gare shi a farko, duk abin da za a yi mu ji tsoron Allah. Nauyi da girma ya hau kansa babba, wanda kuma wannan aiki ne gagarumi a gabansa. Kuma haƙƙin matasa ba ƙabilar Hausa kaɗai ba ne yake a wuyansa. Haƙƙin matasa kowane irin jinsin ƙabila ne yana da haƙƙin in ya ji wani abu da zai taɓa muhibbarsa ya shiga ya fita ya karɓo masa haƙƙinsa a matsayin masarauta da take babba wadda take rajin kare dukkanin ɗan Afirka. Wannan ita ce babbar shawara ta gare su, su yi duk mai yiwuwa wurin ganin an karɓo wa kowane irin matashi haƙƙinsa yayin da ake neman tauye sa. Wannan ita ce babbar shawarar da zan bayar.
To menene fatanka da mai martaba Sarkin Hausawan Afirka da kuma shi kansa Ɗan Madamin Hausawan Afirka da ya zaɓo wannan matashi na ganin irin cancantarsa da kuma irin gudunmawar da yake bayarwa a cikin al'umma har ya ba shi Sarkin Samarin Hausawan Afirka?
Da farko zan masu cikakkiyar fatan alkhairi a kasancewarsa daga cikin zakakuran da Allah ya ba wannan matsayi, ba don ya fi kowa ba, ba don kuma ya kai a yi masa ya fi kowa a yi wa kowa ba. Wanda ya sa na ce haka, shi mulki na Allah ne, shi ke ba da shi ga wanda ya so. To da haka zaɓarsa da Allah ya yi, Allah ya zaɓe shi ne a matsayinsa wanda yake ɗaukar ɗawainiyar matasa lokaci a baya da suka wuce. Ni shaida ne kan wannan sarki da yake kan wannan kadami na sarauta, mutanen da ya taimakawa ban san adadi ba, maza da mata. Alal haƙiƙa har ce mai ake mai hannu da yake yarfar da alkhairin da kamar bai san ta ina yake ɗebowa ba. Dukkanin wanda ya zo ya raɓe shi zai dandali arzikinsa, zai yi gaba. Ya kafa matasa maza da mata ba mu san adadi ba. Wasu har ƙoƙari suke suna cewa tamkar zai ƙare, kuma arzikin da Allah ya ba bawa yake bayarwa shine tsayayyen da baya ƙarewa. Wannan kuma bata sa ya yi baya ba. Babban kuma jan hankali na gare shi a ayyukan alkhairi da sarki yake yi, kar ya fasa, saboda shi ne dalilin da ya sa Allah ya riƙe shi da abin da yake taƙama da shi. Yayin da ya noƙe, to sai ka ga ni'imar Allah ta ɗauke gare shi.
To me saƙonka ga al'umma matasa ga shi wannan bawan Allah da Allah ya sa ya samu wannan sarauta ta matasa, kuma ga irin gudunmuwar da yake bayarwa a cikin al'umma?
Matasa na san ban san cewa uba ba ne shi, amma yanzu uba ne, kuma za su gane cewa uba ba ne sai lokacin da matsalar matasan ta taso, aka zo aka gansa ya yi uwa ya yi makarɓiya. Kamar yadda na gaya maka, ina son in ja hankalin sarki cewa ba aikin Kano ne nashi kaɗai ba, aikin Afirka ne gaba ɗaya. Duk ƙasar da ta kama aka taɓa matashi, in dai ya taka zai je. Matsayina na wanda nake harka ta siyasa, zan ba da gudunmawar lokaci na gare shi. Duk inda zai taka za mu je a ƙwato wa kowane irin matashi haƙƙinsa.
Masha Allah.